Abin da aka zo aka rubuta don saboda a tsaida, don saboda a kawo Nijar sabon salo, sabon tahiya, kuma ya zamanto in kuka yi lissahi da aka kaddamar da shi bisa kan sabon shugaba mai cikakken mulki a bisa kan kowane fanni, sai mu ce ai ba ƙaramin alheri ba ne ba, don ya zamanto kuma ya aikata abubuwan da aka ce mishi abin a rubuce. To amma mutane abin da ba su gane ba, shi yanzu lokacin da za ka kwararo ruwa, SNEE idan ta ce za ta ɗauki ruwan fleuve, in za ta zo ta sa shi a cikin famfo, idan ta ce ruwa mai kashi da mara kyau da wani wane ne ba ya huce ba, to al'umma ba ta sha ruwa ba. To haka rayuwar shugabanci yake. Akwai abubuwan wanda ya zamanto sai an bari komai ya taho, kanan a bari a tace a ga shin wannan a bisa kan ma'aunin hankali da bisa tsinkaye da abubuwan da aka ce wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne ba. To abin mu gane mu shari'a wannan, ai daman su wanda aka wa ahuwan kala biyu ne. Akwai wanda suka zo suka yi kudeta wanda tun kan wa ka suna wannan gwamnatin ta zo, kuma akwai wanda su kuma abin ya shahe su na bisa kan haɗari wanda ko kuma tsotsayi wanda ya zamanto na yau da gobe wanda suke kama wanda kadara ta faɗa kan ɗan adam. To muka ce duka wani abubuwan me ya kamata a yi? Ya kamata a diba a gani wanda aka san laihin shi bai taka ya kara ya karya ba, to ana mishi ahwa. In kuma a'a, in ma kuma bisa kan a'a wani sharadi ne wanda Jesus take neman ka, to mana kuma Jesus ga ta nan kuma ai aka ce yau an bata wuka an bata nama. Mana muke so mu ci a nan, mu abin da muke so duk wannan magana da ake yau, ƙasanmu sai in tana ita ce sama da kowa. Ƙasanmu Nijar ita ce wadda duk abin da ka sani idan ka aikata na alheri kai ka sani, idan ka aikata mugun abu kuma kai ka sani. Amma ita rayuwa dama ku gano a dashe ce, abin da ka zuba shi kake ɗauka. Na ji ba na ki ba, yau ba shekara 13 ba wa'annan da suka shuɗe me ba mu ga musu, wanda muke ce musu iko in ana yin shi ba ma muka hudi ba, su suka rubuta ma cikin wannan kundin nasu wanda ake cewa constitution, suka ce iko na 'yan ƙasa ne don saboda 'yan ƙasa ake yin shi kuma don saboda taimakawa 'yan ƙasa. Sai ya zamanto suka mai da constitution kawai ɗaya suke iko na kama ba, ita ba kama karya ba, ita ba na constitution ba, a na abin da ransu yake so. Ita wannan kujerar idan ka hauta, ai dama kullun gama take, sabka za ka ta yi, sabka aikata alheri, sabka za ka yi aikata alheri, sabka za ka yi aikata alheri, bisa shi sai ya zamanto ba su aikata alheri ba, suka aikata mugun abu, kuma kujerar ta sabke su, Allah ya sabke su. Me muke mace a nan? Duk abin da za ka yi wanda ya zamanto idan kana jagorancin al'umma da ka ki da kaso sai ka saurare su don saboda abin al'umma ne. Har ya zamanto san ranmu ya yi ƙirin mu. Lokacin da aka baka wani matsayi ba dan ka ci amanan matsayin aka ba aka kuma ba dan ka yi sauran mutane ilimi ba ne ba, kuma ba dan ka yi wayo ba ne ba. A'a, kullum Allah ne ya jarraba ka, parce que jagoranci jarraba ce, jarrabawa ce. Kuma shi jarrabawar wallahi idan baka in ka ta tamanin a nan ka yi wa wannan ƙasa wayo, ka ci kai na tamanin ka ci bilis, aikin banza ne. Ba kai ba jin daɗi idan ka saci kuɗin al'umma ka koma ƙauye ɗaya ka yi ka mutane dariya. Ba kai ba jin daɗi, ko yanka da jikokinka ba za su ji daɗin rayuwa ba idan ya zamanto ka bar musu gadon dukiyar wanda ya zama haramun ci. Paske cin haramun, aiki da haramun wanda ya zamanto kake tamanin zai zamo ya taimaka ma ka gwada kai wani abu ne, aikin banza ne. Ba a jarumtaka, ba a gwada iyawa da haramun, ana gwada waye ka suna jarumtaka da halali, da cewar ku zan kiyaye, zan bi doka a biskan kowane fanni, duk abin da ba nawa ba in mai da shi kawai ɗaya, wanda yake halali na ne kuma in ci in yi gonjogi a biskan kowa gaban.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta Nijar, barka da yau. Na zo in yi magana bisa kan matar ga da ta zo ta tai bisa kan shafinta na Facebook, ta yi sheri, ta ɗarma mini ƙazahi, ta yi mana ƙarya. Ke kin ce ke kin yi karatun durwa, ina ne kin kai karatun durwa inki? Wanda ya karatun durwa yana da ilimi gurɓatacce irin ilimin ga naki? Wanda ya karatun durwa yana kasancewa mai ɗame-ɗamen sheri da ƙarya da ƙazahi. Kin ce na ɗauki makami, na ɗauki makami kuma na aje makami, na dawo. Na dawo saboda neman zaman lahiya da ci gaban ƙasata, na aje makami na dawo.
Wannan bai sa in zan voyou. Ke da a waje, ke da baki dawo ba, ke ce za ki zama voyou. Ke ce za ki zama voyou in, ba ni da ni dawo neman lahiya ba. Can baya ba mu zan voyou ba lokacin da muna da makami, kina taɓa muna, kina cikin mutanen da ke taɓawa, kina cikin mutanen da ke goyon bayan a je a kashe mutane. Ba ku ba ne? Ba kina cikin mutanen da ke goyon bayan kullum a je a kashe sojoji ba, kullum a je a yi ma Nijar ɓanna? Ba bisa wannan hanya ne kike ba yanzu? Kuma kina magana préfet, kin san wanda ya ɗauki préfet, tun da duk wannan layin da duk shirin da ake yi ku ne ke yi. Kin hi ni sanin wane ne ya ɗauki préfet. Ke kin sani wane ne ya ɗauki préfet, kin sani, amma kin zo saboda neman suna, saboda kin sa kanki siyasa ta ƙarya da ɗama mutane sheri, kin zo kina neman suna da haka. In kina da ilimi, kina da tunani, in za ki neman sunan ma, in sunan ne kike son ki nema, ba ki neman sunan ki cikin hanya tsabtatatta. Kuma suna ana samun shi ne tun baya. Kin san tun baya, tun baya ake samun suna. Yarinya, ki in gaya miki in baki sani ba. Wace ce ke? Bazoum in da ya milki, ina ke wace ce cikin milkin ma na Bazoum in? Ina kike? Wane wuri kin ka tai? Bazoum in ma da ya milkin baya, balle yanzu. Kina ƙarya cewa saboda zancen ki na baki an amshe miki nationalité. In kin yi ma al'ummar Nijar ƙarya, in kin zo saman Facebook kina ƙarya cewa amshe miki nationalité saboda zancen ki na baki, kin iya yi ma gwamnatin Nijar ƙarya tunda cikin hannunta ne kike? Saboda maganar baki na an ka amshe miki nationalité, saboda kina taɓawa, kina goyon bayan ƴan ta'adda. Duk abin da suke yi kina jin daɗi, tare kike, kina goyon bayan su 100 bisa 100. Saboda wannan an ka amshe miki nationalité. Ƙarya ne? Kowa ba ya sani ba? Mu mun bari mun dawo ne mana. Na yi mun bari mun dawo, mun tuba ne mun bari. Ke baki bari ba har yanzu. Dan mi lokacin baya baki ce min voyou ba? Yanzu ne zan zama voyou? Al'ummar Nijar, ban yawaita surutu a kanta, amma dai ina so in gaya muku irin abin da suke yi kenan fa. Abin da muke gaya muku kenan. Kullum su ɗarma ma wani ƙazahi, kullum su ɗarma ma wani sheri, kullum su kama magana ta ƙarya don su buga kan al'umma. Kuma wallahi ta san ƙarya take. Ta sani sarai wane ne ya ɗauki préfet, ta sani. Duka abin da ake yi suna da labari, tare ne suke. Duka. A yanzu ni da ni zo nake ina muna neman ci gaba da zaman lahiya da menene, shine za ka kira na da voyou. Ke fa? To suna yarinya ki je ki tambaya baya in baki sani ba, ana neman suna na tun baya. Tun baya ake neman suna in baki sani ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ƴan uwana, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Yau dai ina so in tura wani saƙo zuwa ga al'ummar mu 'yan ƙasar mu 'yan Nijar gabaki ɗaya. Akwai waɗansu mutane waɗanda ya kasance su duk abin da suka ƙirƙiro na tafiyar harkar social media, idan kai ba ka biye musu ba, to kai ba akan daidai kake ba. Yanzu lokacin da aka yi wannan juyin mulki, 'yan Nijar da dama sun fito sun goya ma waɗannan shugabanni namu waɗanda suka karɓi ƙasa, CNSP, masha Allah. Bayan haka kuma sai muka ga suna da wata buƙata. Wace irin buƙata ce? Buƙatar da aka gare su ita ce a sa shari'a, doka ta yi aiki cikin ƙasa. Mu mun san doka za ta yi aiki cikin ƙasa, sauri ne suka hwaye. Idan kana son doka ta yi aiki cikin ƙasa, juya ma shugabanninka za ka yi koko? Idan kana son doka ta yi aiki cikin ƙasa, ba juya ma shugabanninka za ka yi ba, a'a, sanar da su za ka yi cikin damuwar da kake. Sai ka sanar da su matsalarka wadda take damuwarka a kan shari'a wadda ya kasance ba ta aiki a cikin ƙasa. Kuma ko da wani lokaci muna tare, amma da wannan lokaci sai suka juya mana baya, suka nuna mana me? Suka nuna mana mu shugabanni muke karewa, su kuma ƙasa suke karewa.
Ƙasa kuma ba kare ta kake yi ba a baki, ƙasa hitowa za ka yi ka sanar da shugabanni ga inda yake buƙatar gyara. Shugaba na ƙwarai yana son gyara, shugaba na ƙwarai yana son a hito a gaya mai inda ya kamata ya gyara. Amma mu mun yarda da waɗannan shugabanni, kuma mun sani cewa za su yin gyaran, sauri ne kuka hoye yi. To mu menene laihinmu idan muka ce a saurari shugabanni ko a jinkirta mu shugabanni? Saura suna fitowa suna ƙalubalantar mu, mu mun shige shishigi, mu kaɗai ne 'yan ƙasa ko su ba 'yan ƙasa ba ne ba. Mu fa ba mu ce ku ba 'yan ƙasa ba ne ba. Duk wani ɗan Nijar yana da 'yancin da zai iya hitowa ya faɗi maganar shi, amma su shugabanni kuma kana yi musu uzuri. Kuma wannan yaƙi tare aka yi shi kuma ana tare. Amma a lokacin baya menene yasa ba ku hito kuka ƙalubalance mu ba akan tahiyar da muke yi dukkanmu gaba ɗaya? Sai yanzu da muka fito muka ce a'a, mu muna tare da waɗannan shugabanni da ya kasance dukkanmu gaba ɗaya tare ne muka yi yaƙi, tare ne kuma muka yi hidima a kan su, muka yi kariya a kan ƙasa gaba ɗaya. Amma yanzu dan kun ƙirƙiro wata tahiya taku wadda ya kasance ba ma ra'ayin wannan tafiya, sai kuka nuna mana mu ba kowa ba ne ba, mu mun hoye yin shishigi cikin al'amarin ƙasa. A lokacin baya da kuke hitowa kuna nuna ma waɗansu su ma kamar irin abubuwan da kuke nuna muna akan me, akan waɗannan shugabanni, su shugabanni ne waɗanda sun ka zo domin ceton ƙasa. Amma a yanzu kun juya musu baya, mu muna tare da su, kuma mu ne ya kasance mu ne adda laihi, mu da muka kasance tare a lokacin baya. A yanzu muka ce mu ba za mu iya juya musu baya ba, ku ne za ku fitowa kuma ku ce mu ba akan daidai muke ba. Mu muna tare da su insha Allahu, in dai tahiya ta ƙasa.